Tuba babu ofishin Prime Minister ƙasar Isra'ila ya fito da wani abu wanda yake a ɓoye da can ba a sani ba. A satin nan suka sanar da cewa a lokacin da ake yaƙi tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka wanda suka yi taron dangi akan ƙasar Iran, a daidai wannan lokacin Firaministan ƙasar Isra'ila ya tafi ƙasar Dubai a munafurce domin shirya yadda za su ci gaba da yaƙi. Wannan ke nuna cewa ashe ƙasashe uku ne suka taru akan ƙasar Iran a wancan lokacin da aka fafata wannan yaƙin ba tare da sun yi nasara akan ƙasar Iran ba. So bayan ya yi wannan furici, ya fito domin tona asirin abin da suka ƙulla tare a ɓoye, ya fito da wannan abin. Su abin bai yi wa ƙasar Dubai daɗi ba, ya suka fito suka ƙaryata cewa ai su ba su san da zuwan shi ba, ba a yi wannan abin ba da sauransu, wanda su kuma suna nan akan position ɗinsu, ma'ana akan cewa shi firaministan ƙasar Isra'ila ya je ƙasar Dubai a munafurce domin shirya yadda za a ci gaba da tafiyar da yaƙin a lokacin da ake yaƙi a watannin da suka gabata. Assalamu alaikum warahmatullah. To shin me yasa Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya tona wa ƙasar Dubai asiri alhalin sun yi abin sun a munafurce, sun ƙulla maƙarƙashiyarsu domin su yaƙi ƙasar Iran su uku, watan ƙasar Isra'ila, ƙasar Amurka da ƙasar Dubai? Me yasa ya fito kuma ya tona musu asiri bayan an yi abin a ɓoye? A yanda ƙasar Dubai take so shine a yi a gama yaƙin nan da ita a ɓoye ba tare da an bayyana ta ba, sai daga ba idan an yi nasara tukunna ta fito a yi murna da ita a matsayin an yi yaƙi da ita. So idan aka yi rashin nasara kuma ta zauna a munafurce, kada ƙasar Iran ta san cewa da ƙasar Dubai aka yi amfani wajen yaƙarta, ta zama abokiyar gabarta. So wannan ne yasa shi kuma da yake Bayahude akwai iya munafurci, ya fito ya fasa wannan ƙwan munafurcin da suka yi a baya, suka tattauna, suka tsara yaƙi, sannan har aka kai wasu makamai daga ƙasar Isra'ila zuwa ƙasar Dubai, sannan shi kansa firaministan ƙasar Isra'ila ya tafi ƙasar Dubai domin tsara yadda yaƙin zai ci gaba da gudana a wancan lokacin. Sai kuma gashi a yanzu ya fasa ƙwai, ƙasar Iran ta san cewa da ƙasar Dubai da sauran wasu ƙasashe wanda ba a bayyana su ba a yanzu, da su aka taru aka yi taron dangi akan ƙasar Iran, kuma ba tare da an yi nasara a wannan yaƙin ba. To shin menene dalilin zuwan Mai Kai ƙasar China domin ganawa da Xi Jinping? Daga cikin buƙatun da ya kai shi ƙasar China, mafi abin da ya fi rinjaye shine yaƙin ƙasar Iran. Daga ciki abin da yake buƙata daga wajen China shine na farko, kamar yadda ya faɗa cewa sun cimma yarjejeniya, a cewarsa kenan, sun cimma yarjejeniya da Xi Jinping akan cewa ƙasar Iran bata isa ta mallaki makamin nukiliya ba. Dama wannan shine babbar barazanar su, su a ganin su su ne suka isa su mallaki makamin nukiliya. Idan ƙasar Iran ta mallaka, ya zama barazana a ce wasu ga duniya gaba ɗaya. Su nasu wanda suke da shi ba barazana ba ne. Su wannan shine buƙatarsa ta ɗaya. Sai kuma buƙata ta biyu shine wai ƙasar China ta daina kasuwanci da ƙasar Iran saboda a karya mata tattalin arziki. Sai buƙata ta uku kuma shine ƙasar China ta saka baki, lalle lalle ƙasar Iran ta yadda da sulhu, ta karɓi buƙatun ƙasar Amurka, sannan kuma ta bari jiragen kasuwanci su wuce ta mashigin Hormuz. Wannan daga ciki kaɗan daga cikin buƙatu wanda ya je wa da shugaban ƙasar China, sakamakon su sun gagara, ƙasar Iran ta gagare su, sun rasa yadda za su yi da ita, yasa suka garzaya wajen aminan ƙasar Iran. Daga ciki akwai ƙasar Rasha, akwai ƙasar China, sabida suna ganin cewa suna da rinjaye ko suna da influence akan ƙasar Iran, su saka baki ƙasar Iran ta yadda da muradun ƙasar Amurka, wanda ƙasar Iran tuni ta ce ba za ta sa'u ba bindiga a ruwa, 'yancin su ne.